Sai Allah ya cewa mai sadaka shiga aljanna.
بلقمة خبزا أو بقبضة.
Ya ce da luma ta gurasa ko da jimƙin dabino.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Allahu akbar.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
An kula. Aya ta farko da muka karanta ta yi maganar alloba ko? Wasu mutane ana alloba a garinsu, su 70,000 suka gudu. Allah ya ce musu su mutu duka, suka mutu. Bayan kwana 8 suna mace, Annabi Hizkilu ya addu'a suka tashi. Wannan abin da yasa Allah ya zo da wannan ayat tashawiqan lil muslimina alal ijtihad fil jihad. Allah yana bai musulmi ƙoƙari su yi yaƙi, yaƙi ba mutuwa ba ne. Allah yana iya kashe ka ba sababi. Wato wannan ayar ta zamanto kaman asali ko kuma mabuɗi ga maganar al'amarin yaƙi, saboda a sani yaƙi ba mutuwa ba ne. A kan shi ne Allah yake ba da misali, ya ce, alam tara, ko kai dibi, ilal mala'i, ga wata jama'a, min bani Isra'ila, ta ɗiyan annabi Yaquba, min ba'da Musa, bayan labarin Annabi Musa, iz qala lahum, iz qalu li nabiyyin lahum, lokacin da su mutanen suka cewa annabin su, annabin nasu shine Shamuilu, suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce Shamuilu, sa mana sarki ya shiga gaba mu yaƙi a tai da addini. An kane? Ya ce hal asitum, ya kusa, in kutiba alaikum alqitalu, in an fararta yaƙin an yi sarkin, Allah tuqatilu, ku ki yaƙin. A lokacin nan kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me zai hana ba za mu yi yaƙi ba nan ta da addinin Allah? Wa qad khurujna min diyarina wa abna'ina, gashi ko mun huta daga gidanmu da iyanmu da mu da ƙarhinmu dan ayi yaƙin. Allah ya ce falamma kutiba alaihim alqitalu, lokacin kuma da aka fararta musu ayi yaƙin, tawallau, suka juyo, anhu, suka bar yaƙin, wajabanu, suka ji tsoro, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan, su 300 kawai da 13. An kula? Wallahu alimu bizzalimin, Allah ya san azalamai za a sakauta musu. A lokacin nan sa'alan nabi rabbahu, annabin nasu Shamuil ya roki Allah irsala malakin, a aiko sarki, fa ajaba, aka aika ila irsala Daluta, aka ce Dalutu ne Allah ya zaba sarki. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Ku duba kissan nan.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم.
A lokacin nan wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu sai ya ce musu inna Allah, Allah, qad ba'asa lakum Daluta, ya aiko muku Daluta malikan, shine sarkin ku. Qalu, suka ce anne yakuna lahul mulku alaina, kaka zai zamanto sarkin mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ne mafi cancanta da sarauta daga shi, li'annahu laysa min sabadil mamallaka, ai shi ba dan gidan sarauta ba ne ba, a gidansu ba annabci, wala nubuwa, ba dan annabawa ba ne, wa kana dabbagan aura iya majemi ne ko makiyayi, kaka za a ce shine ma'ai sarki. Walam yuta sa'atan min al-mal, bashi da wata yalwa ma ta dukiya da zai wanke sarauta a yi taro. Qala ta'ala, ka ji rishin hankali yo, ina ruwan Allah da kuɗin shi. Qala ta'ala, Allah ya ce inna Allah hasdafahu alaikum, Allah shi ya zaba muku, ku kuma kuka ce a zaba muku. Wa zadahu basada, ya riɗa mishi yalwa fil ilmi, cikin sani, wal jism, kuma ya hi ku kyau, ya hi ku sani. Wallahu yuti mulkahu, Allah ma na ba da sarauta man yasha, wanda ya so bai. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwacin farala, alimu, masani, biman huwa ahlul lahu, ga wanda ya dace da abai. Me kace?
وحاصل مبدأ تلك القصة.
Yace mabayyanin al'amarin farkon zancen.
أنه عند وفاة موسى خلف الله على بني إسرائيل يوشع.
A lokacin nan bayan mutuwar Annabi Isa, Allah sai ba da annabta ga Annabi Yusha'u Dan Nunu.
بن نون. قام بخلافتها.
Shi ne ya zama halifa bayan Musa.
حق القيام.
Ha'a, ya tsaya daidai aka yi addini.
ثم لما مات.
Lokacin da shi ya mutu,
تخلف عليهم كالب.
sai Kalib ya zama shine halifa.
ثم حزقيل.
Sannan Hiskili ya zama halifa na uku.
ثم إلياس.
Sannan Ilyasu ya zama halifa na huɗu.
ثم اليسع.
Sannan Alyasu ya zama halifa na biyar.
فقاموا جميعا بخلافتها.
Duka wannan sun tsaya an yi addini, sun riƙe halifanci.
كمن قبلهم.
Kamar yadda na gabansu ya yi.
ثم ظهرت لهم العمالقة.
Yan sannan Amalika sai suka rinjaye su.
وكانوا في بلد قرية من بيت المقدس.
Suna cikin wani gari na alƙarya ta Baitul Muqaddas.
يقال لها فلسطين.
Ana cewa garin Falasɗin.
وهم من أولاد العمالقة.
Suna daga cikin ɗiyan Amalikawa.
من عاد.
Daga Adawa.
فغلبوا على كثير من بلادهم.
Sun yi rinjaye ga mutane da yawa daga cikin garuruwansu.
وأسروا من أنبياء ملوكهم.
Ya ce sun riƙe, sun cinye, sun yi rinjaye da yaƙi ga ɗiyan mutane.
400 وزيرا.
Abinda suka ci waziri 400.
وضربوا عليهم الجزية.
Suka ce a riƙa biyan karo.
ولم يكن قولهم إذ ذاك.
A lokacin nan kwada ba a biyan kara. To, a karama.
ذاك نبي ولا ذرية نبي إلا امرأة.
Ya ce a lokacin nan babu wani gidan annabi ba ɗiyan wani annabi sai mace ɗaya.
حبلية.
Hubula dai. Mai ciki.
من ذرية لاوي.
Da tana daga cikin ɗiyan Lawi.
من أولاد يعقوب.
Shi ko Lawi da yana daga cikin ɗiyan Yaƙubu.
وولدت غلاما.
Sai ta aihi ɗa.
فسمته شمويل.
Ta ce sunan ɗanta Shamuilu.
فلما كبر.
Lokacin da ɗan ya girma,
نبأه الله عليهم.
Allah ya bashi annabta.
وأرسله إليهم.
Ya aiko shi gurinsu.
ثم إنهم طلبوا منه ملكا.
Suka nemi sarauta wanda za ta tsaye da al'amari, ya shirya su da abin da zai zama inganci.
يقيم أمرهم. ويرشدهم. بما فيه صلاحهم. فأقام لهم طالوت إلى آخر.
Sai aka tsaye da Ɗaluta shine hali zuwa ƙarshe. Aka ce shine sarki. Inna la qad ba'asa lakum Ɗaluta malika. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'ata min al-mal. To.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
A lokacin nan wa qala lahum nabiyuhum, annabin nasu sai ya ce musu, lamma dalabu minhu aya ala mulkihi, suka ce mu wannan da ka mana sarauta biyi ba, nuna mana dalili me yasa ya zama sarki. Ya ce inna Allah, inna ayata mulkihi, alamar aya shi an yatiya kuma tabutu, sanduki za ya zo muku, an gane ko, a sama, ba kowa ke ɗauke da shi, wanda ya tsaya daidai kan shi shine sarki. Ya ce fihi, a cikin sandukin akwai sakina, nutsuwa, min rabbikum, daga ubangijin ko, biqiya, da saura mai mata raka alu Musa, daga abin da iyalin Musa suka bari da alu Haruna, shine rawanin Annabi Musa da takalman shi da sanda, an gane, da guntun allunan attaura da wani abu na tsakin tama da taranjamin. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku suna ɗauke da sandukin. Yace inna fi zalika, cikin wannan da kuka ga sanduki ya tsaya daidai kan shi, na ce shine sarki, la'aya, dalili ne Ɗaluta sarki, lakum, gare ku, ala mulki, ga sarauta, in kuntum mu'minin, in kun zamanto masu imani. A lokacin nan mala'iku suka ɗauko sandukin tsakanin sama da ƙasa suna kallo, sai da ya zo daidai da kan Ɗaluta sai ya tsaya, aka ce to shine sarki.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
A lokacin nan fa a ƙarro sai suka tabbatar bi mulkihi, da sarautar Ɗaluta, wata sara'u, suka yi gaugawa ilal jihadi, a tahiyaki, wa katara, sai ya zaɓa min shababihim, daga samarinsu ya ɗau mutum 70 masu ƙarfi. Ya ce falan ma fasala Ɗalutu, lokacin da sarki Ɗalutu ya huto bil junudu, da rundunar yaƙi, an bar mutanen Baitul Muqaddasi, a lokacin nan ga zahi mai tsanani, wadda burma a suka ce a ba su ruwa. Kala sai ce inna Allaha mubtaliikum bi naharin, Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama, li yazhara al-muti aminkum wal asi, dan Allah ya huddo mai biyayya a cikin ku a gane mai sabo. Ita ƙorama tsakanin Ordon da Palestine. Faman shariba minhu, wanda ya sha ruwan wannan ƙorama, Falaysa minni, ba ya bi ni ba, bai cikin masu bi na a tahiyaki, kuma ga kishirwa. Yace amma duk wanda ya sha ya koshi banna tahiya da shi. Yace wa man lam yat'amhu, wanda ko bai sha ba ko kaɗan, ya ce fa innahu minni, wannan yana daga cikin masu bi na, illa ma nagi tarafa garfatan, sai dai wanda ya kamfata kamfata ɗaya biyadihi da hannu, fakatafa ya wadatu bi ƙara ba, fa innahu minni, shi ma ma tahitin da bai koshi ba. A lokacin da suka zo su 70,000, fasharabu minhu, suka sha suka koshi. Yau kishirwa, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan, su 313 su kaɗai ne wasu suka kisha, wasu suka sha tahi ɗaya. An gane ko? An gane. Yace fala ma jawazahu, lokacin da ya ƙetare ƙoramar gazahi, huwa wallazina amanu ma'ahu, da shi da wanda suka ba da gaskiya tare da shi su 300. Qalu, sai suka ce la daqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, a yau ba ma iya ba yaƙi da Jaluta da shi da rundunarsa. Kaga ku su suka nemi yaƙin, kuma yaƙin da ya zo kuma gashi sun ce ba sa iya ba. Yace qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, wanda suka yi yaƙini za su haɗu da Allah, sai suka ce kam da yawa min fi'atin, daga jama'a qalila el kaɗan, galabat fi'atan kasira, tarin jayi jama'a mai yawa, bi iznillah, da taimakon Allah. Yan kaɗan ɗin suka ce mu 300 ma ma yaƙin. Wallahu ma'a sabirin, Allah na tare da masu haƙuri, bil aun wan nasar. Wannan ma barazo. Me kace?
والحاصل أن النهر هو الدنيا وزينتها.
Mabayyanin maganar. Yace ƙoramar wannan duniya ce da kawarta.
ومن بقي على شطها واطمأن بها كثير ممن جاوزها ولم يلتفت إليها.
Yace wanda suka tsaya a ƙoramar duniya suke kwankwaɗar ruwa su suka yi yawa daga wanda ya ƙetare ta bai kula ta ba.
فإن أهل الله أقل من القليل.
Yace mutanen Allah ‘yan kaɗan ne gide.
وأهل الدنيا لا يحصى عددهم.
Yace mutanen duniya ba ka iya kilga su ba.
كما في رواية.
Yanzu in ka je kasuwa titi ɗaya sai ka samu mutum 1000, amma in ka fito makaranta ban makarantar da zaka kilga ƙato 40. Ni tsoro nake ma mata su himu zuwa makaranta gaban nan. To ka gani? Eh, duk ana kasuwa wai a tara kuɗi, wani bai iya ba ma alwala, tititir tititir. Ana ta ƙoƙari imana. Allahu akbar, Allah ka hore mana. Me kace?
كما روي.
Yadda aka yi ruwaya.
أنه عليه السلام قال في وصيته لأبي هريرة رضي الله عنه.
Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga Sayyidina Abu Huraira ga wasiyar da ya masa.
عليك يا أبا هريرة بطريق أقوام.
Ya ce kai Abu Huraira, kama hanyar mutane.
إذا فزع الناس لم يفزعوا.
Wanda an hurgita ba sa hurgita.
وإذا طلب الناس الأمان من النار لم يخافوا.
Idan mutane suna neman a tsere su daga wuta su ko ba su kula ba.
قال أبو هريرة: من هم يا رسول
Abu Huraira ya ce Annabi, su wane ne waɗannan?
قال: قوم من أمتي في آخر الزمان.
Sai ya ce, Ya ce wasu mutane ne a al'umma ta cikin ƙarshen zamani.
يحشرون يوم القيامة محشر الأنبياء.
Za a tada su in kiyama ta tashi matasal annabawa.
إذا نظر إليهم الناس ظنوا أنبياء.
An mutane sun kalle su tamaha suke annabawa ne.
ممن يرون من حالهم.
Da abin da suke gani na kyaukyawan hali in kiyama ta tashi.
حتى أعرفهم أنا.
Ni ma, annabi ya ce, ni ma sai na san su.
نعم. فأقول: أمتي أمتي.
Sai in ce mutane na ne, mutane na ne.
فيعرف الخلائق أنهم ليسوا أنبياء.
Sai mutane, in na ce mutane na ne, sai mutane su san ba annabawa ba ne ba, nan ni al'umma ta ni kaɗai ne annabi, in ji Annabi Muhammadu.
فيمرون مثل البرق.
Za su wuce kamar walƙiya.
أو الريح.
Ko kamar iska.
تعشى أبصار أهل الجمع من أنوارهم.
Ya ce idanuwan mutanen taron tashin alƙiyama tana dindimi don tsananin haskensu.
فقلت: يا رسول الله.
Sai na ce ya manzon Allah.
مرني بمثل عملهم.
Ya ce sani in yi irin aikinsu.
لعلي ألحق بهم.
Ko na haɗu da su nima.
فقال: يا أبا
Ya ce kai Abu Huraira.
ركب القوم طريقا، نعم، ركب القوم طريقا صعبا.
Ya ce mutanen hanyar da suka hau wahala gare ta.
آثروا الجوع بعد ما أشبعهم الله.
Sun zaɓi yunwa bayan ga abinci, sai su yi ta azumi, suna ta azumi, ana cewa ban lada ma sun ƙi bari.
والعري بعد ما كساهم الله.
Ya ce kuma ga su da tsiraici, ba su gurin wasu riguna masu tsada, kuma ga kuɗin da za su iya saye su sa.
والعطش بعد ما أرواهم الله.
Ya ce kuma ga ƙishirwa suna sha, gashi kuma ga Allah ya ba su ruwan sha.
نعم. تركوا ذلك رجاء ما عند الله.
Duk sun bar kayan nan na duniya, tufa wadda za ta yi sallah kawai suke fama don ƙamnar samun abin da yake wajen Allah.
تركوا مخافة حسابه.
Ya ce halak ma in ka ba su, tsantsaninta suke tsoron kal aje a yi hisabi.
صحبوا الدنيا بأبدانهم.
A duniya suke a jiki.
ولم يشتغلوا بشيء منها.
Amma ba su kula da kayanta ba.
عجبت الملائكة والأنبياء من طاعتهم لربهم.
Ya ce mala'iku da annabawa mamakin suke ga biyayyar da suka wa Allah.
طوبى لهم.
Aljanna tasu ce.
وددت أن الله جمع بيني وبينهم.
An sayyidina Abu Huraira ya ce na so Allah ya haɗa ni da su nima.
ثم بكى رسول الله.
Sai annabi ya hoshe da kuka mai tsira da aminci.
شوقا إليهم.
Dan bege gare su.
ثم قال عليه السلام.
Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce,
إذا أراد الله بأهل الأرض عذابا.
In Allah zai wa mutanen bayan ƙasa azaba.
فنظر إليهم.
In ya kalle su.
صرف العذاب عنهم.
Sai ya ce ku bar su, akwai mutanen kirki. Ya ce kai Abu Huraira ba hanyar su. Allahu akbar. To kaji fa. Allah sa mu dace. Akwai mazaje.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Yana cewa walamma barazu li Jaluta, lokacin da suka fito don yaƙi da Jaluta, Jaluta ɗin shine abokin yaƙin su, Ɗaluta kuma shine sarkin su. Za su yaƙi Jaluta wa junudihi da rundunarsa. Kalu sai suka ce rabbana afrigh alaina sabaran, Allah zuba mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da diga-digan mu, ka ɗarme zuciyar mu alal jihad mu yaƙi. Wansurna, ka ba mu nasara alal qawmil kafirin, ga mutane kahurai. Da Allah ya karɓi addu'a fa hazamuhum, su 313 suka karya taron kahurai bi iznillah, da taimakon Allah. Wa qatala Daudu Jaluta, a lokacin nan Annabi Dauda shi ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, Allah sai ya bai Annabi Dauda sarauta ta Banu Isra'ila, wal hikima, ya bashi annabta bayan Shamwili da Dalutu. Lam yajtami ali ahadin qablahu, shine farkon annabi kuma sarki Annabi Dauda a cikin Banu Isra'il. Allah ya ce wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi abin da yake so, kaman aikin silke da magana tsuntsaye, duka Annabi Dauda ya sani. Allah ya ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum, ba dan ijewar Allah ba mutane junan su bi ba'arin da juna. Allah ya ce lafasadatil lardu, da ƙasa ta ɓaci da rinjaye mushrikai da kashe wani musulmi da ribje masallatai. Walakin Allah zu faralin, amma Allah ma abocin farala ne alal alami na ga talikai, fa dafa'a ba'aruhum bi ba'arin. Saboda haka Allah ya ije wasu da wasu, dan wasu aka bar wasu. Allah ya ce tilka, wannan abin da ake baku labari na al'amarin annabawa, ayatullahi, dalilai ne na Allah, natluha, muke karanta su, alaika, gare ka ya kai Muhammadu, bil haqqi, da gaskiya. Wa innaka, lalle kai Annabi Muhammadu, laminal mursalin, kana daga cikin ma'aika. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya ce Daudu shi ya kashe Jaluta ɗan Isha.
وكان عيشا من جملة عسكر طالوت.
Ya ce shi ko Isha yana daga cikin jimillar sojojin Ɗaluta.
وكان أولاده 13 معه.
Ya ce ɗiyan shi su 13 ne.
معه أصغرهم داود.
Ɗan ƙaraminsu shine Annabi Dauda.
وكان يرعى الغنم.
Shi makiyayin tumaki ne.
فلما خرجوا للقتال.
Lokacin da suka yi fito yaƙi,
مر داود بحجر.
Sai Annabi Dauda ya wuce wani dutse.
فناداه: يا داود.
Sai dutsen ya yi kiran shi ya ce, Dauda, ɗaukan ni man.
أحملني. فإني حجر هارون.
Ya ce, ni ne dutsen Haruna.
فحمله.
Ya ɗauke s.
ثم مر بآخر.
Sai ya wuce gurin wani dutsen.
فقال له: أحملني.
Sai ya ce mishi, ɗaukan ni man.
فإني حجر موسى.
Ya ce, ni ne dutsen Annabi Musa.
فحمله.
Ya ɗaukas.
ثم مر بآخر.
Sai ya wuce wani dutsen.
فقال له: أحملني.
Ya ce, ɗaukan ni nima.
فإني حجرك.
Ya ce, ni ne dutsenka.
الذي قتل به جالوت.
Wanda za ka kashe Jaluta da shi.
فحمله.
Sai ya ɗauke su.
ووضع الثلاثة في محلاته.
Sai ya haɗa dutsen uku ya sa su cikin jikkar doki.
فلما تسافوا للقتال.
Lokacin da suka jeri za su yi yaƙi, Ɗaluta ya yi kira.
نادى طالوت. كل من يقتل جالوت أزوجه ابنتي.
Ya ce, yau duk wanda ya kashe Ɗaluta zan arma mishi ɗiyata.
وأناصفه في ملكي.
Ya ce, in raba mishi sarauta ta in ba shi rabi.
فلم يتقدم أحد.
Ba kowa ya ƙi zauwa.
فسأل طالوت شمويل.
Sai Ɗaluta ya tambayi Shamuilu, Ya roƙi Allah, Sai ya zo da ƙaho da mai a ciki.
فدعا ربه. فأتى بقرن فيه دهن. وقيل له.
An ce masa,
إن الذي يقتل جالوت.
Ya ce wanda zai kashe Jaluta,
هو الذي إذا وضع الدهن على رأسه.
Shi ne wanda in an sa mishi mai a bisa ka, Bai ya gudu, A zo huska.
لا يسيل. على وجهه. فدعا طالوت القوم.
Sai Ɗaluta ya yi kiran sojojin shi,
فصار يدهن رؤوسهم.
Sai ya zuba mishi mai a ka.
فلم تصادف ذلك.
Kowanne sai man ya zubo a wajen huska.
ولم
Eh, ba ta sadu su siffa ba, ya ce bai yi ba daidai.
إلى أن وصل لجالوت.
Sai da aka zo gurin Ɗaluta ko?
فصادف.
Sai man ya yi daidai.
فقال له.
Sai ya ce masa, Takatuluhu, kai ne za ka kashe shi.
أنت. فقال نعم.
Sai ya ce eh.
فأتى بالمقلاع.
Sai ya zo da jikkar doki.
وأخرج حجرا.
Ya huddo dutse.
نعم، من محلاته.
Daga jikkar dokin shi.
وقال باسم إبراهيم.
Ya ce da sunan Ibrahim.
باسم رب إبراهيم.
Da sunan Ubangijin Ibrahim.
وأخرج حجرا آخر.
Sai ya huddo wani dutsen na biyu.
وقال باسم رب إسحاق.
Ya ce da sunan Ubangijin Ishaqa.
وأخرج حجرا آخر.
Sai ya huddo wani dutse na uku.
وقال باسم رب يعقوب.
Ya ce da sunan Ubangijin Yaquba.
ثم وضعها في معلاقه.
Sai ya mai da dutsunan a cikin jikkar doki.
صارت الثلاثة حجرا واحدا.
Sai duka dutsunan suka dunkule suka zama dutse ɗaya.
فرمى به جالوت.
Sai ne ya jehi Jaluta da dutsen.
فأصابه من خوذته.
Sai ya same shi a hular kwano.
وخرج من دماغه.
Dutsen ya shiga cikin ƙwalluwa.
فقتل 30 رجلا.
Ya huta har ya kashe mutum 30.
فأخذ داود جالوت.
A lokacin nan Dauda sai ya kashe Jaluta.
حتى ألقاه بين يدي طالوت.
Sai da ya kada shi gaban abokin gaba.
ففرح.
Sai suka yi farin ciki da su da wanda ke tare da su daga Banu Isra'il.
إسرائيل. وزوجه ابنته.
Ya arma masa diyarsa.
وأعطاه نصف الملك.
Ya ba shi rabin sarauta.
فمكث كذلك 40 سنة.
Ya zamna haka nan shekara 40.
فلما مات.
Lokacin da ya mutu,
وشمويل انفرد بالملك.
Shamuilu sai ya zama shi kaɗai ne sarki.
فعاش نبيا ملكا.
Ya zama na annabi ne sarki ne shekara 7.
7 سنين. ثم خلفه سليمان.
Bayan shi sai annabi Suleiman ya yi sarauta, shi ma ɗan Dauda ne.
النبوة والملك.
Eh?
في النبوة والملك.
Shi ne ya gaje shi cikin annabta da sarauta. Su uku kenan wanda suka yi annabta suka yi sarauta, da annabi Dauda da Shamuilu da annabi Suleiman. Me kace?
ينبغي أن يحافظ على تلاوته ليلا ونهارا.
Ya ce mai karatun Ƙur'ani ya kiyaye ya riƙa karanta shi dare da rana.
سفرا وحضرا.
Ko a bulaguro ko gida.
وكانت للسلف رضي الله عنهم.
Ya zamanto marigaya.
نعم، عادات مختلفة.
Al'adarsu daban-daban.
في قدر الذي يختمون فيه.
Ci gwalgwadon abin da za su karanta su gane.
فكان جماعة منهم.
Wata jama'a daga cikin sahabbai.
يختمون في كل شهرين.
A kowane a wata biyu suke sabka guda.
وآخرون في كل شهر ختمة.
Wasu kuma a wata guda suke sabka ɗaya.
وآخرون في كل 10 ليال.
Wasu ko a kwana 10 suke sabka ɗaya.
وآخرون في 8 ليال.
Wasu kuma kwana 8 suke sabka.
وآخرون في كل 7 ليال.
Wasu ko duk kwana 7 su yi sabka.
وهذا فعل أكثرين من
Wannan shine mafi yawa daga abin da sahabbai suke yi sabu.
نعم. وآخرون في كل 6 ليال.
Wasu kwa kwana 6 suke sabka izib 10 10.
وآخرون في 5.
Wasu kwa kwana 5.
وآخرون في 4.
Wasu kwa kwana 4.
وكثيرون في كل 3.
Wasu kuma kwana 3 su suka yi yawa izib 20 20.
وكان كثيرون يختمون في كل يوم وليلة ختمة.
Wasu kuma kullun da dare sabka da rana sabka.
ختم جماعة في كل يوم وليلة ختمتين.
Wasu kuma a dare da rana kullun sabka biyu dai kawai suke, bas su ciya da dare sai an sabka su dai su gama su yi biyu kurum.
وآخرون في كل يوم وليلة ثلاث ختمات.
Wasu kuma dare da rana sabka uku.
وختم بعضهم في يوم وليلة ثماني ختمات.
Wasu kuma a dare da rana suna sabka takwas.
أربعا في الليل وأربعا في النهار.
Hudu dare huɗu rana.
وممن ختم أربعا في الليل وأربعا في النهار.
Akwai wanda suka yi sabka huɗu da dare huɗu da rana.
السيد الجليل. نعم، بن كاتب الصوفي رضي الله عنه.
Akwai Sayyidul Jalil bin Katib Sufi, Allah ya yarda da shi. Kullun sabka takwas yake shi.
وهذا أكثر ما بلغناه في يوم وليلة.
Wannan shine mafi yawan abin da muka samu labari ga masu sauƙin karatun Qur'ani a dare da rana sabka takwas suke kawai. Ba a samu ba wanda suka wuce haka sai dai wancan manyan.
وقال السيد الجليل.
Sayyidul Jalil ya ce,
أحمد الدورقي.
Ahmad Ad-Dauraki da danganan shi.
عن منصور بن
An amso ga Masur dan Zaidan.
نعم، من عباد التابعين.
Daga Ubada tabi'ina, Allah yarda da su.
أنه كان يختم القرآن ما بين الظهر والعصر.
Yana sabkar Qur'ani in yayi azahar kan la'asar.
ويختمه أيضا فيما بين المغرب والعشاء.
Kuma ya sauka tsakanin magariba da isha.
ويختمه فيما بين المغرب والعشاء في رمضان ختمتين.
Yace amma in Ramadana ne tsakanin magariba da isha'i sabka biyu yake.
وكان يؤخر العشاء في رمضان إلى أن يمضي ربع الليل.
Yace amma inda dare ne na Ramadana bai yi isha'i sai rubu'in dare ya wuce, kamar yanzu bai yi ba sallah ta isha.
نعم. وروي، نعم، وروى ابن أبي داود بإسناده الصحيح أن مجاهدا رحمه الله.
An yi ruwaya Mujahidu, Allah yarda da shi.
كان يختم القرآن في رمضان فيما بين المغرب والعشاء.
Yana cika Qur'ani a cikin Ramadana tsakanin magariba da isha.
وأما الذين ختموا في، نعم، ختموا القرآن في ركعة واحدة.
Amma wanda suke sauka a raka'a ɗaya.
فلا يحصون لكثرتهم.
Yawa gare su ba a san ba iyakarsu.
فمنهم عثمان بن عفان.
Akwai Sayyidina Usman dan Affan, in yayi tsaye sai ya sauka ya duka.
وتميم الداري.
Da Tanimud Dari.
وسعيد بن
Da Sa'id dan Jubairi. Wanda Yusuf ya kashe, abu ya kashe shi ba? Sa'id bin Jubair ba. Wanda aka kashe shi kan aka datse kan ya riƙa la ilaha illallah. Kan bayya jikin shi yana la ilaha illallah, har masu kashe shi suka watsi. Eh, yau mana gaskiya gare shi. Eh, jinin nashi ya rubuta la ilaha illallah Allah. Eh, su san dai sun kashe mala. Sun yi barna imana. To, almajiri. To, siyu wani an mishi sata iya bar addu'a. Addu'a da masu ba da sadaka, Allah biya bukatunmu, Allah kare mu daga sharrin makiya. Allah ka wadatar da mu, ka shiryar da mu, Allah ka ba mu imani madawwami. Wani ɗan kasuwa, Allah ya mishi buɗin arziki, Allah ya wadata shi. Ayatul Kursi ga mata masu bar addu'a ga kansu da ɗiyansu, Allah ya taimake su da biyan bukatu. Wata marar lahiya ita ma Allah ba ta lahiya. Nasi, Allah kare mana sharrin mutum da aljani. Wallahu uku ga wata tsohuwar mu da ta rasu, Allah mata gafara. Allah ka gafarta zanufanmu, Allah ka gafarta zanufanmu. Kuskuren da muke kai Allah ka sa mu bar shi. Allah ka ɗora mu hanyar da ka san ita ce taka. Allah ka haɗa mu da mutanenka. Allah ka raya sunna, Allah ka kashe bid'a, Allah ka bai masu sunna rinjaye, kuma ka ba mu iko mu bi su. Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka gafarta zunufan uwayenmu, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka ije mana dariyar makiya, Allah ka raba mu da kaskanci ko butulci. Allah, Allah kai ne kai horo da a roƙe ka, Allah mun roƙe ka, kai ne mafi sanar da bukatar mu, kai ne mai iko ga biyanta, wani abu bai hana ka wani. Subhanaka rabbi la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'u samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ce ƙara ta kaɗan. Allah yana cewa tilkar rusulu, wancan manzanni, faddalna ba'arahum, min fifita shashen sa, ala ba'arin bisa shashe, bi takasisihi da keɓantar kowane ba annabi bi manƙaba da wata daraja laisa li gairihi wadda wani bashi. Allah ya ce minhum daga cikin annabawa man kallama Allahu, akwai wanda Allah ya mishi zance kamar Musa. Allah ya ce wa rafa'a ba'arahum, Allah ya ɗaukaka shashen annabawa kamar annabi Muhammadu darajatin da daraja a bisa wani shi da haɗawar kira da cikar annabta da fifikon al'umma bisa sauran al'ummomi. Allah ya bai annabi mu'ujizoji wanda suke masu yawa, wal kasa'isul adida da abubuwa keɓantattu mayawaita wanda wani bashi da su sai shi.
Allah ya ce wa atana Isa mana Maryama da bayyinati, mun bai Isa dan Maryama mu'jiza, wa ayyadnahu, mun karfafe shi bi ruhil qudusi da Jibrilu, yasir ma'ahu, yana tahiya tare da Annabi Isa haisu sara inda ya tahi. Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so shirya mutane duka. Allah ya ce maqatalal ladzina min ba'dihim, wanda suke bayan annabawa ba za su yi yaƙi ba, min ba'd ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujja ta zo musu, li iktilafihim wa tarlilihim, dan saba wasu da bata, ba'aruhum li ba'arin, shashan shi da juna. Allah ya ce walakin niktalafu, amma mutane sun saba sun bar gaskiya, li mashi'atu zalika, haka Allah ya so. Allah ya ce fa minhum, na daga cikin mutane, man amana, wanda ya ba da gaskiya ya tabbata bisa imani, wa minhum, na daga cikin su, man kafara, wanda ya kahurta kamar nasaru bayan Isa. Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, makatatalu, ba za su saba ba, wallantana su yaki, walakin Allah, amma Allah ya fa'alu ma yuridu, shi ke aikata abin da yake nufi.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, an fi ku ba da sadaka, mimma razaqnakum, daga abin da muka ba ku, ku hudda zakka, min qabla an yatiya yawmun, tun wuni bi zo ba na tashin alkiyama, la bai'un, rannan babban sa, wala kulla, ba wata badadinta ko abuta ta sulfa'u da za ta yi amfani. Allah ya ce wala shafa'a, in kiyama ta tashi babu ceto ga kowa sai da izinin Allah. Allah ya ce wal kafiruna, kahurrai, Allah ya ce humuz zalimuna, su ne azzalamai, dan ɗora wasu al'amarin Allah ba a gurin shi ba.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Yau Allahu Allah, la ilaha, babu wani Allah alma'abudu abun gaski bauta da gaskiya fil wujudi cikin samuwa illa huwa sai shi. Alhayyu wanda yake rayayye, alqayyumu mai tsayawa da al'amarin halitta bi tadbir kalqihi, la takuzuhu sinatun, ubangijin da gengedi bai kama shi, wala nomun ko barci. Yana ta lahuna ga Allah ma fis samawati abin da ke sama, ma fil ardi da abin da ke cikin kasai, mulkan wa kalkan wa abidan, mallaka da halitta da bautawa. Yana cewa manzal lazi wane ne wanda ya shafa zai ya ceto inda hugurin Allah, ya ce bayya yiwuwa illa bi iznihi sai Allah ya so. Ya alama ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gaban halitta, wa ma kalfahum da abin da ke bayan su na al'amarin duniya ko lahira. Wala yuhiduna ba su kewayewa bi shay'in da wani abu min ilmihi daga sanin shi illa bi ma sha sai abin da Allah ya so.
ورد في فرلها
Ya zo cikin faralar ayatul kursiyu.
من الأحاديث الكثيرة.
Ya ce daga hadisan manzon Allah mayawaita.
ما يدل على الحسر.
Ya ce abin da ya fi ƙarhin a takaita.
منها.
Na daga cikinsu.
من قرأها عند خروجه من بيته.
Wanda ya karanta ayatul kursi za ya huto ta ga gida.
كان من رمان الله حتى
Yana cikin lamuncewa ta Allah har ya komo.
ومنها.
Yana daga cikinsu.
من قرأها دبر كل صلاة.
Wanda ya karanta kursi bayan kowace sallah.
لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت.
Babu abin da kursi ba cikin gida.
إلا هجرتها الشياطين 30 يوما.
Sai abilisai sun ƙaurace wa gidan kwana 30.
ولا يدخلها ساحر ولا ساحرة.
Ya ce ɗan dabo ko mai dabo mace ba sa shiga.
40 ليلة.
Sai an kwan 40.
يا علي.
Kai Ali.
علمها ولدك.
Sanar da ɗiyanka ayatul kursiyu.
وأهلك.
Da matanka.
وجيرانك.
Da maƙwabtanka.
وما نزلت آية أعظم منها.
Wata sura aya ba ta sauka mafi girma daga kursiyu.
ومنها.
Yana daga cikinsu.
من قرأها إذا أخذ مرجعه.
Marji'ahu wanda ya karanta ta in ya kama gurin kwancin shi.
آمنه الله على نفسه.
Allah ya ba shi aminci ga kanshi.
وجاره.
Da makwabci.
وجار جاره.
Da makwabcin makwabci.
نعم. والأبيات حوله.
Da gidajen da suke gehen shi.
ومنها.
Ya wadatas.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah Ya ce kursiyuhu sanin Allah wasi as-samawati wal ardi ya yalwace sama da ƙasa. Kila a ce an haɗa ilhumu bihima wa kila mulkuhu wa kila al-kursiyyu nafsuhu mustamilun alaihi al-azama al-hadith ma samawati sab'u wal kursiyyu illa kadurrat sab'atun ulqiyat bit turs. Allah ya ce sama bakwai da ƙasa bakwai ba komi ba ne cikin kursiyi sai kamar dirhami bakwai in an jefa su cikin garkuwa. Allah ya ce hifuzuhuma kiwon ƙasa bakwai da sama bakwai wala yauduhu bayyana wa Allah wa huwa al-aliyu shine maɗaukaki al-azimu mai girma.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Allah ya ce la ikraha babu tilastarwa fiddini cikin addini. Allah ya ce qad tabayyana rushudu shirye ta hoto hili min al-gayyi daga bata zahara bil ayatil bayyinat ya bayyana da ayoyi mabayyana annal imanu rushudun imani shirye ne wal kufur gayyun kahurci ko bata ne. Nazala fi man kana lahu min al aulad ta sabka ga wanda suke da iya min al ansara daga cikin mutanen Madina an yakarahum alal islam sun so su kilasta iyansu balagaggu su musulunta. Allah ya ce ba a kilasta kato musulunci, musulunci sai wanda ya so kawai. Faman ya kafur bi tsaguti wanda ya kahurta da gumki wa yumin billahi ya ba da gaskiya da tauhidi na Allah, Allah ya ce faqad tamsaka haqiqa yayi riko bil urwa da igiya alwusqa amintatta la infisama laha ba ta katsewa wallahu sami'un Allah mai ji ga abin da ake hudi alimun masani.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu Allah shine masoyin wanda sun ba da gaskiya yukhrijuhum minaz zulumati Allah ke hudda su daga duhun kahurci ila nur zuwa haske na imani. Allah ya ce wallazina kafaru amma wanda suke sun kahurta awliya'uhum tagutu mujin bantan al'amuran su gumaka yukhrijunahum minan nur gumki na hudda mai gumki daga hasken imani ila zulumati zuwa duhun kahurci. Allah ya ce ula'ika masu gumki ashabun nar su ne yan wuta hum su fiya cikin wuta khaliduna madawwama ne.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce alam tara ai kayi dibi ilal lazi hajja Ibrahima ga wanda yawa Annabi Ibrahim jidali fi rabbihi ga magana ta Allah an atahu Allahul mulka dan Allah ya bashi sarauta hamalahu badaruhu girman kan sarauta ya ɗauke shi bi ni amillahi da kyautar Allah ala zalika bisa wannan gardama da ba annabi shine Namaruzu. Allah ya ce iz qala Ibrahimu lokacin da Annabi Ibrahim ya ce mishi man rabbuka ya ce wa Ibrahim wane ne Ubangijinka allazi tad'una ilaihi wanda kake kira mai mishi bauta. Annabi Ibrahim ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu ya ce Ubangiji na mai kashewa ya raya allazi yakhliqul hayata wal mauta fil ajsad mai halittar mutuwa da rayuwa a jikuna. Kala a lokacin nan Namaruzu ya ce ana uhuyi wa umit in wannan ne Ubangijinka ni ma kashewa nake in raya bil qatali wal afawi da kisa da rangwame anhu daga shi. Wada abi rajulaini yayi kiran maza biyu faqatala ahadahuma ya kashe guda wa tarakal akara ya bar ɗayan. Falamma ra'ahu gabiyan lokacin da Annabi Ibrahim ya gani Namaruzu wawa ne kala sai ya ce Ibrahim ya ce mishi fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashariq ya ce ni Allah da nake hudi shi ke zawa da rana daga gabas fati biha min al magharibi kai zo da taka daga yamma. A lokacin nan fa buhital lazi kafara sai kahurin ya rude ya rasa me zai ci. Wallahu la hadal qawma zalimin Allah bai shiryar da mutane azzalimai zuwa yadda za su ba da hujja.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah Ce aura aita ko kaga kallazi marra, kaman wanda ya shuɗe ala ƙaryatin ga wata alƙarya, ita ce Baitul Muqaddas. Ya ratso Baitul Muqaddas rakiban ala himarin, iya bisa jakki, wa ma'ahu sullati tinin, tare da shi da kwando na ɓaure, wa qadaha asirin, da bukuru wanda ake zuba ruwan ɗayan icce, shine Uzairu. Allah ya ce wahaya kawuya, lokacin nan Baitul Muqaddas ga ta nan sarayayya ala urushi ha bisa gimshikanta, a lokacin da Bukutu Nasar ya rubje garin babu kowa. Kala sai ya ce anna yuhyi hazihi Allahu? Zubair ya ce yaya ne Allah za ya raya wannan gari ba'da mautiha, bayan ya mutu? A lokacin nan fa amatahu Allahu, sai Allah ya kashe shi shi ma. Fa mi'ata amin, shekara 100, summa ba'asahu, kannan ya tada shi bayan shekaran 100, liyuriyahu kaifiyata zalika, dan Allah ya nuna mishi yadda ake kashewa kuma a raya. Qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce wa Uzairu kam labista, nawa ne ka zamna? Qala sai ya ce labistu yauman, na zamna wuni ɗaya ne, au ba'ara yaumin, ko rabin wuni, li annahu nama, dan yayi barci a wallan nahar, farkon wuni, fa qubira, aka amshi ran shi, wa uhuyiya, aka raya shi inda gurubu, gurin haɗuwa. Fa zanna annahu yawmul lati ma nama fiha, sai ya tammata ranar da yayi barcin a cikin ta ne ya farka, alhali shekarar shi 100. Kala sai Allah ya ce bal a'a, labista mi'ata amin, ka zamna a nan shekara 100. Ya ce in ka yi shakka, fanzur ila da'amika, duba abincinka shine ɗiyan ɓaure, wa sharabika, duba abin shan ka, ruwan ɗiyan icce, lam yatasanna, ga yanan kun huhune bai yi ba ga tsawon zamani. Ya ce wanzur ila himarika, duba jakkinka. A lokacin nan ya tagayyaru ma'adul mai tagayyar ma'adulun wahad, gashi bai jirkita ba ga tsawon zamani. Wal ha'u qila asalamin sahat, yana cewa wanzur ila himarika, duba jakkinka, kaifa hu, kaka yake, fara'ahu, sai ya gan shi mayyitan, matacce, wa izamuhu birun, kasusuwan shi horare, taluhu, tana kyabli. Fa alina zalika li ta'lama, ya ce mun maka wannan dan ka sani yaya muke raye matattu. Wali naj'alaka ayatan, dan mu sanya ka dalili ne ga tashin alkiyama, linnasi, ga mutane. Wanzur lil izami, duba kasusuwan jakkin, kaifa nunshuraha, kaka za mu taro su mu raya, summa nakasuha lahama, kuma reshi su da nama. An kula ko? Kala ya ce a'lamu, na sani yanzu, annallaha, Allah, ala kulli shay'in, ga komi, kadiru, mai iko ne. Me kace? An yi ruwaya.
أن عزير لما أحيا ورأسه ولحيته إذ ذاك سوداوان.
Lokacin da aka raya shi bayan ya mutu, gemun shi da sajen shi baƙaƙe ne.
وهو ابن 40 سنة.
A lokacin nan iya ɗan shekara 40 ne, ya mutu ya shekara 100 kuma aka tashas.
ركب حماره وأتى محلته.
Ya hau jakkin nashi sai ya zo garinsu.
فأنكر الناس.
Mutane suka zo ba su san shi ba.
وأنكر هو الناس.
Shi ma bai san ba kowa.
والمنازل.
Gidajen duk an sauya.
فانطلق على وهم منه.
Sai ya tafi iya zato.
حتى أتى منزله.
Manzilahu, sai ya zo gidan shi.
فإذا هو بعجوز عمياء.
Sai ya tar da wata tsohuwa makabniya.
مقعدة.
Tana zamne burdiga ce.
قد أدركت زمن عزير.
Ya ce ta tar da lokacin shi tun kan ya mutu.
فقال عزير: يا هذه.
Ya ce Uzairu ya ce ke wannan.
هذا منزل عزير؟
Wannan gidan Uzairu ne?
قال: نعم.
Ta ce ƙwarai.
وأين عزير؟
Ya ce ina Uzairu?
قد فقدناه منذ كذا وكذا.
Ta ce ai shekara 100 ba mu san ba inda yake.
فبكت بكاء شديدا.
A lokacin nan sai ta hushe da kuka.
قال: فإني عزير.
Ya ce, Ya ce ni ne fa Uzairun.
قالت: سبحان الله.
Ta ce tsarkin zati ga Allah.
وأنى يكون ذلك؟
Yaya za a yi haka ma?
قال: قد أماتني الله 100 عام.
Ya ce, Ya ce ai Allah ya kashe ni shekara 100.
ثم بعثني.
Sannan ya tada ni.
قالت: إن عزيرا كان رجلا مجاب الدعوات.
Ta ce, Ta ce in ku kai ne Uzairu, Uzairu wani mutum ne da ya yi addu'a Allah karɓa yake.
فادع الله لي يرد علي بصري.
Ta ce roƙa min Allah ya maida min idona.
حتى أراك.
In gan kai ne.
فدعا ربه.
Ya roƙi Allah.
ومسح بين عينيها.
Ya shahi tsakankanin idanuwan.
فصحتا.
Suka warke.
فأخذها بيدها.
Ya kama ta da hannu.
فقال لها: قومي بإذن الله.
Sai ya ce mata ke tashi gurduga da izinin Allah.
فقامت صحيحة.
A lokacin nan ta tashi lahiya.
فكأنما نشط من عقال.
Ya ce kaman ka hudda mata akala.
فنظرت إليه.
Ta kallas.
نعم. فنظرت إليه.
Ta kallas.
فقالت: أشهد أنك عزير.
Sai ta ce, Na shaida lalle kai Uzairu ne.
فانطلقت به إلى محلة.
Ta tafi da shi guri.
بني إسرائيل.
Na Banu Isra'ila.
وهم في أبنيتهم.
Suna cikin gine-ginensu.
وكان في مجلس ابن عزير.
Ya ce a gurin zaman akwai ɗan shi.
قد بلغ 118 سنة.
Ya kai shekara 118.
نعم. وبنو بنيه.
Da ɗiyan ɗiyan shi.
شيوخ.
Duk sun zama dattawa.
فنادت: هذا عزير.
Sai ta yi kira ta ce wannan hu Uzairu ne.
قد جاءكم.
Ya zo muku.
فكذبوها.
Suka ce ƙarya ce.
فقالت: انظروا.
Ta ce ku duba.
فإني بدعائه رجعت إلى هذه الحالة.
Ta ce addu'a ya muni idona ya buɗe na yi ƙafafa.
فنهر الناس.
Mutane suka zabura.
فأقبلوا إليه.
Suka gabato shi.
فقال ابنه.
Sai ɗan shi ya ce,
كان لأبي شامة سوداء بين كتفيه.
Ta ce, ya ce ɗan ya ce in ubana na iya da wani tabo baki tsakankanin kafaɗu.
مثل الهلال.
Kamar tsayuwar wata.
فكشف.
Sai aka buɗa.
فإذا هو كذلك.
Sai ga taban.
وقد كان، وقد كان.
Ya kasance.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wa zukur ambata iz qala Ibrahimu, lokacin da Ibrahimu ya ce rabbi arini, Allah nuna mun, kaifa tuhyil mauta, ƙaƙa kake raya matattu. Qala ta'ala, Allah ya ce a walam tu'min, shin baka gaskata ba ne bi kudrati da iyawata alal ihya'i ga rayawa. Sa'alahu, Allah ya tambayi Ibrahim ma'a ilmihi bi imanihi, tare kwa da Allah ya san Ibrahim mai imani ne bi zalika da wannan, li yujibahu, dan ya amsa wa Allah bima su'ila da abin da aka tambaye shi, fa ya'lamu sami'una garadahu, dan masu ji su san bukatar Ibrahim ba inkari ba ne. Kala ya ce bale gaskiya ne, amantu, na ba da gaskiya Allah zaka iya, walakin sa'altuka, amma na tambaye ka ne li yudma'inna qalbi, dan zuciyata ta nutsu bil mu'ayana da gani. Kala sai ya ce fa khuz arba'atan, kama guda huɗu mina ɗairi daga tsuntsu, fasurhunna ilaika, ya ce ka yanyanka su gunka, ka dandake naman, ka riƙe kawunan. Summa ja'al ala kulli jabalin, ya ce sai ka cibra ka ɗora kowane cibri daga naman tsuntsu huɗu garwayayyu a bisa kowane dutse, ka yi cibri huɗu minhunna daga su juzu'ayanki. Ya ce summa ud'uhunna, kuma kai kiran tsuntsayen, ya'tinaka sun zo maka sa'aya suna masu gaugaya. Wa'alam ka sani annallaha azizun, Allah ma'abucin buwaya ne, la ya'jizuhu shay'un, wani abu bai gagara shi, hakimun ma'abucin inganci hukunci fi sun'ihi ga yin shi. A lokacin nan fa akaza ɗawusan, ya kama ɗawisu wa nasaran da mekiya wa guraban da hankaka wa dikan da zakara, wa fa'ala bihinna ma zukira, ya aikata da su abin da aka ambata, wa amsaka ru'usahunna, ya riƙe kawunan indahu a gunshi, wa da'ahunna, ya yi kiran tsuntsayen, fatadayaratil ajza'u, yankunan jikinsu suka zaro naman juna, ila ba'adiha ga shashi, hatta takamalat suka cika, summa aqbalat ila ru'usiha suka gabato ga kawunansu.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce masalul lazina yunfiquna amwalahum, misalin wanda suke ba da dukiyarsu sadaka fi sabilillahi dan tayar da addinin Allah ba'a. Allah ya ce sadakar mai sadaka kamasali habbatin kaman ƙwaya ce ambatat sab'a sanabila da ta tsira zangarku bakwai. Ya ce fi kullu sumbulatin a kowace zangarniya ma mi'atu habba a samu ƙwaya 100. Faka zalika tuqatuhum, haka nan sadakar musulmi tura'afu za a limka ta li 700 du'uf ga limki 700. Wallahu yura'ifu, Allah na limkawa mafi yawa daga wannan liman yasha'u ga wanda ya so. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwacin farala, alimun masani biman yastahiqul mura'afa da wanda ya cancanta a limka mishi.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum, wanda suke ciyatar da dukiyarsu sadaka fi sabilillahi dan tayar da addinin Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan, kuma ba su biyar abin da suka ba da sadaka da ƙwarƙwara ga wanda aka bai, wala azan ko cutar baka. Allah ya ce masu yin wannan dan Allah lahumu ajruhum suna da ladarsu inda rabbihim gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim babu tsoro gare su a nan duniya, wala hum yahzanuna a lahira ba za su yi bakin ciki ba.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ya ce ƙaulun ma'arufin haɗa mai kyau shine kalamin hasanin zance daddaɗa wa raddin ala sa'ilil jamil da maidawa ci gaba ga mai bara kyaukyawa wa magafira da nema mishi gafara ala ilhahihi ga nana cewa Khairu min sadaqatin yataba'uha azan, gurin Allah ci gaba ta hi sadakar da za a bi ta da cutar baka da kwarkwara. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne ga sadakar mai sadaka, halimu mai jinkirin ukuba.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tubdilu sadaqatikum, kal ku bata ladar sadakar ku bil manni da kwarkwara, ai ba dan ni ba da ya sha wuya, kar ka yi haka. Wal aza ko cutar baka, ka ce ai ya matsa min. Yace kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, kamar mai ba da dukiya dan mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba dan yana ba da gaskiya da Allah ba ko ranar lahira. Allah ya ce fa masaluhu, misalin sadakar wanda ba shi da imani, ka masal safwanin, kamar misalin dutse sassamtsa, alaihi turabun, da ƙasa bisa dutsen, fa asabahu wabilun, mamakon ruwa ya samu dutsen, fatarakahu saldan, ta bi shi samtsi sabal, ba komi akan shi. Allah ya ce haka nan la yaqdiruna ala shay'in, munafukai ba su iya samun komi mimma kasabu, daga abin da suka aikata na lasar sadaka, tunda ba su yi dan Allah ba. Wallahu la yahdil qawmal kafirin, Allah bai shirye da mutane kafirai. Me kace?
روي عن بعض العلماء.
Yace an yi ruwaya ga shashen malamai.
أنه قال.
Ya ce.
مثل من يعمل الطاعة للرئاء والسمعة.
Ya ce misalin yin aikin biyayya dan a ji a gani.
كمثل رجل خرج إلى السوق.
Ya ce kamar mutumin da ya fita kasuwa.
وملأ كيسه حصى.
Ya cika kyas ɗin shi da tsakuwa.
فيقول الناس ما أملأ كيس هذا الرجل.
Suna cewa me yahi wannan kyas ɗin cika nashi?
ولا منفعة له سوى مقالة الناس.
Shi ko babu komi da zai yi amfani sai dai a faɗi.
فلو أراد أن يشتري به شيئا.
Da ya yi nihin ya sayi wani abu.
لا يعطى به.
Ba za a bashi ba komi.
نعم، وقد بالغ السلف في إخفاء صدقتهم عن أعين الناس.
Ya ce marigaya sun kai matuƙa ga ɓoyewar sadaka ga idon mutane.
حتى طلب بعضهم فقيرا أعمى.
Har wasu ma sai su nemi talaka makaho.
لئلا يعلم أحد من المتصدق.
Don kar su san wane ne ya ba da.
وبعضهم ربط في ثوب الفقير نائما.
Wasu su ɗarmawa talaka a sanin shi iya barci.
وبعضهم ألقى في طريق الفقير ليأخذها.
Wasu ko sai su yadda a hanyar talakawan don su ɗauka.
وبذلك يتخلص من الرياء.
Don haka nan wai su kuɓuta da kala a ce sun yi riya.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi mai tsiran Allah da aminci ya ce,
إن أخوف ما أخاف عليكم.
Ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro gare ku.
الشرك الأصغر.
Shirka ƙarama.
قالوا يا رسول الله.
Suka ce ya manzan Allah.
وما الشرك الأصغر؟
Ya ce wane shirka ce ƙarama?
قال الرياء.
Ya ce riya.
يقول الله لهم يوم يجازي العباد.
Allah yana faɗi ranar da yake sakautawa bayi.
بأعمالهم.
Da ayyukansu.
اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون لهم في الدنيا.
Ku tafi gurin wanda kuke nuna musu ayyukan naku a duniya.
فانظروا هل تجدون عندهم جزاء.
Ku gani za ku samu sakamakon ku na lada wurinsu.
وقال عليه الصلاة والسلام.
Annabi mai tsiran Allah da aminci ya ce,
إن الله تعالى إذا كان يوم القيامة.
Allah Maɗaukaki in ta kasance ranar alkiyama.
ينزل إلى العباد.
Zai kalli.
نعم، ينزل إلى العباد.
Zai sabko rahama ga bayi.
ليقضي بينهم.
Dan yayi hukunci tsakaninsu.
وكل أمة جاثية.
Dukkan al'umma sun durƙusa.
فأول من يدعى به رجل جمع القرآن.
Farkon wanda za a yi kira in kiyama ta tashi wanda ya hardace Qur'ani.
ورجل قتل في سبيل الله.
Da wanda ya je yaƙi saboda Allah aka kashe shi.
ورجل كثير المال.
Da mutum mai dukiya.
فيقول الله لقارئ.
Sai Allah ya ce kai makaranci.
ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي؟
Ba na sanar da kai ba littafin da na sabkowa annabi?
قال بلى يا رب.
Ya ce gaskiya ne Allah, na san Qur'ani.
قال فماذا عملت فيما علمت؟
Ya ce mi kai da Qur'anin da ka hardace?
قال كنت أقرأ آناء الليل وأطراف النهار.
Ya ce karatu nike sahe da marece.
فيقول الله تعالى كذبت.
Allah ya ce ƙarya kake.
وتقول له الملائكة.
Su ma mala'iku da su ce ƙarya kake, ƙarya kake.
ويقول الله بل أردت أن يقال فلان قارئ.
Allah ya ce ƙarya kake, kayi karatu don a ce ma makaranci.
فقد قيل.
Je ka an ce ma makarancin a nan bakka lada wurina.
ويؤتى بصاحب المال.
Sai a ce ina mai kuɗin?
فيقول الله له.
Sai Allah ya ce masa,
ألم أوسع عليك؟
Ban baka kuɗi ba?
حتى لم أدعك تحتاج إلى أحد.
Ban barka ba kana bara.
قال: بلى يا رب.
Ya ce gaskiya ne Allah, ka mun arziki.
قال: فماذا عملت فيما آتيتك؟
Ya ce mi kai da dukiyar da na baka?
قال: كنت أصل الرحم.
Sai ya ce, Ya ce zumunci na yi.
وأتصدق.
Na yi sadaka.
فيقول الله: كذبت.
Allah ya ce ƙarya kake.
وتقول الملائكة.
Mala'iku su ce ƙarya ce.
ويقول الله: بل أردت أن يقال فلان جواد.
Ya ce kawai kayi ne don a riƙa ce ma mai kyauta.
فقد قيل.
Je ka mai kyauta ne kai, je ka ka ga sa biya ka wanda suke faɗin.
ويؤتى بالذي قتل في سبيل.
Sai a zo da wanda aka kashe gurin yaƙi na tada addinin Allah.
فيقول له: فيماذا قتلت؟
Allah ya ce mishi yaya aka yi aka kashe ka?
فيقول: يا رب، أمرت بالجهاد في سبيلك.
Ya ce Allah, ai kai ka ce a yi yaƙi kal a gudu.
فقاتلت حتى قتلت.
Na yi ta yaƙi hal aka kashe ni.
فيقول الله: كذبت.
Allah ya ce ƙarya kake.
وتقول الملائكة.
Su ma mala'iku su ce ƙarya kake, ƙarya kake.
ويقول الله: بل.
Eh, yo su ba abin da ya faɗi ba suke. Allah ya ce kayi ne wai dan a ce ma sadauki.
فقد قيل.
Je ka sadauki ne kai, to mu gani, ba ni ba kawa.
ثم قال رسول الله صلى الله عليه
Sannan manzon Allah mai tsira da amincin Allah sai ya ce,
أولئك الثلاثة أول، نعم، أولئك الثلاثة أول خلق الله تسعر بهم النار يوم القيامة.
Wannan ukun su za a fara jefawa wuta kana a ce to ku kuma talakawa ku zo mu gani, ku zo in duba ku. Eh, ku eh mana. Yau tuni da malam da Alhaji da wane ne da sadauki a wuta. Yawwa, to kaga sauran mutane ai kaga sai Allah bin da Allah ya kuma su daman su ne muke ga masu ƙoƙarin. To ga su tuni Allah ya ce aiki da aka yi ba shi ba aka wa. Allah ka samu idan Allah. Allah ka shirya da mu. Me kace?
وكما قال تعالى.
Yadda Allah maɗaukaki ya ce,
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها.
Wanda yake nihin rayuwar duniya da ƙawar duniya.
نوفي إليهم أعمالهم فيها.
Ya ce za mu cikawa masu son duniya ladar aikinsa a duniya tunda ba su son lahira.
وهم فيها لا يبخسون.
Allah ya ce a duniya ba su tawaya da komi.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة.
Ya ce wannan masu aiki dan duniya ba su da komi a lahira.
إلا النار.
Sai wuta kawai.
وحبط ما صنعوا.
Abin da suka yi a duniya a lahira an zubda babu lada.
وباطل ما.
Ɓatacce ne ma kanu ya amalu da abin da suka zamanto suna aikatawa. Wal iyazu billah. Kyau, wala haula wala quwwata. Akramaka Allahu, bismillah.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa masalin lazina yunfiquna amwalahum ibtiga amradatillah, masalin sadakar wanda suke sadaka dan neman yardar lada gurin Allah. Allah ya ce wa tasbitan min anfusihim, da tabbatarwa da gaskiya a kansu sun yi dan Allah. Allah ya ce kama sali habbatin bi rubuwa, ya ce kama jannatin garka bi rubuwa a cikin tudu na yashi, asaba hawa bilin mamakon ruwa ya same ta fa'ata tukulaha, garkar ta ba da ɗiyan itatuwa ri'ifai limki biyun ɗiyan iccenta. Allah ya ce fa illam yasibu hawa bilun, garkar da take rairai in bata samu mamako ba ma faɗallun ta samu tsatsafa mai rihe ƙasa ba za ta rena ba. Wallahi bima ta'maluna, Allah ga abin da kuke aikata basirin mai gani ne, fa yujazikum, za a sakauta muku bihi da shi.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات. وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce a yawuddu ahadukum, yanzu ɗayan ku yana so an takuna lahu jannatun, ya zama iya da garka. Allah ya ce min nakilin daga iccen dabino wa al'anab da inabi ta jarimin ta hati al'anhar, ga ƙoramu suna gudana ƙalƙashin garkal, lahu na ga mai garka fiha cikin garka min kulli samara, daga dukan ɗiyan itatuwa da ake buƙata ga suna. Allah ya ce wa asabahu kibaru, tsufa sai ya samu mai garka, wala hu zuriyatu du'afa'u, iya da iya ƙanana wanda ba sa iya aiki, fa asabaha isarun, sai guguwa ta samu wuta mai ta samu garka wadda take da wuta a cikin ta, fa sai ta ƙone. Allah, kun gane ko? Kaga kenan ya rasa ta inda yake buƙata. Allah ya ce kazalika haka nan yubayyinu Allahu lakum layat, Allah ke bayyana muku ayoyi la'allakum tatafakkaruna, dan ku yi tunani. Wato Allah ya yi misali ne ga sadakar wanda ya bai ba dan Allah.
Sai inda yake buƙatar ta a lahira sai ya tarda babu komi. Kamar mai gwargarka tsoho dattijo iya gyara ta hal ya tsufa, ta yi ɗiya ta yi tsotsai ta kama shi ko ya tsufa yara kuma ƙanana. Lokacin nan yara sun faro za su samu aiki su kama kuma sai garka ta ƙone. Me kenan? Ce hallaka. Shi ba ya iya bayin wata garkar, ya ƙarhin shi ya ƙare, wannan ku ƙarhin su bai zo ba. Ya ce to sadakar wanda bai yi ba dan Allah haka take. Me kace?
قال تعالى.
Allah Maɗaukaki ya ce,
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Ya ce mai ƙamnar haɗuwa da Allah ya aikata aiki, aiki mai kyau.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Kar ya yi shirka tare da bautar Allah da komi. Kun ga ai mutane in za su ba da sadaka, sai a ce wannan ai sai almajirai. An hatsi ne sai wani bakin ƙaiƙai, in LB ce sai silgagga. Allah bai ya san abin kirki sai kai ko? In dai abu ne na Allah to ba a na kirki. Wannan ai sai almajirai, in wata gurguwar yarinya ce ma su za a bai. To, ai a gani, yadda kai haka zaka gani. Duk yadda kawa Allah haka zaka tarda, yadda kawa Allah haka zaka gani. Eh mana, yarinyar kirki ba a badawa sai wadda bata kirki. Me kace?
وفي الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukaki ya ce,
أنا أغنى عن الشركاء.
Allah ya ce, ni ne mafi wadatar abokan tarayya in an gama ni da kowa.
فمن عمل لي وأشرك فيه غيري فأنا بريء منه.
Wanda ya mun aiki ya haɗa ni da wani, Allah ya ce ban ni ba aikin, na bar wa wancan, ni ban nasu.
وذكر عن وهب بن منبه.
Ya ce an ambata ga Wahab ɗan Munabbahi.
أنه قال.
Ya ce,
أمر الله تعالى إبليس.
Allah ya hori Iblis.
أن يأتي محمدا عليه السلام.
Ya zo gurin manzon Allah mai tsira da aminci.
ويجيبه عن كل ما يسأله.
Ya tambaya, annabi ya bashi amsa ga duk abin da annabi ya tambayi Iblis.
فجاءه على صورة شيخ.
Sai Iblis ya zo gurin annabi bisa surar wani tsoho.
وبيده عكازة.
A hannun shi da kwagiri.
فقال له: من أنت؟
Annabi ya ce, kai tsoho wane ne?
قال: أنا إبليس.
Ya ce, ni ne Iblis ma'aiki.
قال: لماذا جئت؟
Ya ce, me ya kawo ka gurina?
قال: أمرني ربي أن آتيك.
Ya ce, Allah ya ce in zo gurinka.
وأجيبك.
In amsa ma.
وأخبرك عن كل ما تسألني.
Ya ce in baka labari ga abin duk da ka tambayan.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah.
فكم أعداؤك من أمتي؟
Annabi ya ce, nawa ne maƙiyanka cikin al'ummata?
قال: 15.
Ya ce su 15.
أنت أولهم.
Ya ce kai ne farkon maƙiyina annabi.
وإمام عادل.
Ya ce sarki adali mai tsaye da gaskiya maƙiyina ne.
وغني متواضع.
Ya ce mai arziki mai ladabi wanda bai raina ba kowa shi ma maƙiyina ne.
وتاجر صدوق.
Ɗan kasuwa mai gaskiya cikin farashi bai ya ƙarya shi ma maƙiyina ne.
وعالم متخشع.
Ya ce masani mai ƙasƙantar da kai wanda bai raina ba kowa shi ma maƙiyina ne.
ومؤمن ناصح.
Mumini mai nasiha ya faɗi gaskiya kuma bai ya hushi shi ma maƙiyina ne.
ومؤمن رحيم القلب.
Ya ce mumini mai jin ƙai a zuciya mai tausayi shi ma maƙiyina ne.
وثابت على التوبة.
Wanda ya tuba ya ƙi warware tuba, ya ce wannan ma maƙiyina ne.
ومتورع عن الحرام.
Mai tsantsani kada ya ci haram shi ma maƙiyina ne.
ومؤمن مديم على الطهارة.
Ya ce muminin da alwala an ta karye ya sake shi ma maƙiyina ne, in ji Iblis.
ومؤمن كثير الصدقة.
Ya ce mumini mai yawan sadaka shi ma maƙiyina ne.
ومؤمن حسن الخلق مع.
Mumini mai kyaukyawar ɗabi'a ga mutane bai ya hushi da gaugawa shi ma maƙiyina ne.
ومؤمن ينفع الناس.
Ya ce mumini mai amfanin mutane in kai labtu ya kama ma ku ɗora shi ma maƙiyina ne.
وحامل القرآن.
Ya ce makarancin Ƙur'ani ma maƙiyina ne.
المديم عليه.
Wanda yake karanta shi kullum.
وقائم الليل.
Mai sallar dare ma maƙiyina ne.
قال عليه السلام.
Annabi mai tsira da aminci ya ce,
فكم رفقاؤك من أمتي؟
Yo, ya ce abokanka kwam da masoyanka su nawa ne?
قال: 10.
Ya ce su 10 ne.
سلطان جائر.
Ya ce azzalumin sarki abokina ne.
وغني متكبر.
Ya ce mai arziki mai girman kai ya rena mutane masoyina ne.
وتاجر خائن.
Ya ce ɗan kasuwa mai nuna huci ya ƙara kuɗin kaya maƙiyi masoyina ne.
وشارب الخمر.
Mai shan giya ma masoyina ne.
والقتات.
Mai yin algushi shi ma masoyina ne.
وصاحب الرياء.
Mai riya ya yi abu dan a gani shi ma masoyina ne.
وآكل الربا.
Mai cin riba cikin kasuwa shi ma masoyina ne.
وآكل مال اليتيم.
Ya ce mai cin dukiyar marayu ma masoyina ne.
ومانع الزكاة.
Wanda ya hana zakkan noma ko ta kiwo ko kuɗi, ga kuɗi a gurin shi, ya ce wannan masoyina ne.
والذي يطيل الأمل.
Mai tsawon guri sai na yi kaza na yi kaza shi ma masoyina ne.
كما جاء في الحديث.
Yadda ya zo cikin hadisai.
ما منكم من أحد.
Cikin ku ba wani ɗaya.
إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبين الله ترجمان.
Allahu akbar. Ya ce kowa sai Allah ya mishi zance in kiyama ta tashi, ba wani tsakaninku, kai da Allah za ku yi magana.
ولا حجاب يحجبه.
Babu wani hijabi da zai shiga tsakani.
فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم.
Ya ce sai mutum ya duba dama bai gaba komi sai aikin da ya yi.
وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم.
Ya duba hagun ɗin shi bai ya ga komi sai aikin da ya yi.
وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه.
Ya duba gaban shi bai ya ga komi sai wuta a hure tana ƙaraji.
فاتقوا الله، فاتقوا النار ولو بشق تمرة.
Ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyayi wuta ko da sadakar rabin dabino in kun ba da. Ba abin da yake kashe wuta sai sadaka. Allah ya taimake mu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون.
Allah ya ce
لستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, an fiƙo ku ba da zakka min ɗayyibati, daga zaɓaɓan ma kasabtum, abin da kuka tsorurta, min almali, na dukiya mai kyau. Allah ya ce ita za ku ba. Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-arad, ku hudda daga zakkal abin da na hudda muku daga ƙasa na ƙwaya da ɗiyan icce. Wala tayammamul kabisa, kal ku haɗa maras kyau, minhu, daga dukiyar zakka, tunfiquna, ku ba da. A'a, walastum bi akizihi, in za a biya ku bashi ba ku amsal maras kyau, illa an tugumi ruhu sai fihi, sai in kun rumtse ido a cikin kun yi kumya. Yace wa alamu ku